Sansani yana
Mamata, ya aiki?
Muka gaya masu cewa a nan sama inda muke, mai girma gwamnan jihar Katsina ya ce a kawo shi nan.
An tashi lahiya lau.
Kuma ko yanzu da safe da muka zo, sai da muka shiga wurin nan muka ƙara dudduba.
Hajiya, muna isa shekarun ki 30 yayi? Shekarun ki sun kai 30?
Abi 20.
Tsawon kwanaki nawa kuka yi a nan wurin nan?
Mun yi tsawon kwanakin a yau dai kwana na 35 da zuwa.
Daga wani gari kika zo?
Kahi.
Okay. To ya kuke ji da wannan al'amari da kuka samu kanku?
Wannan al'amari muna cikin sansanin tashin hankali da bala'i da ya same mu a unguwanmu. Da ya same mu muna ɗakunan mu kwance, a lokacin ina da ciki ina ma jin matsala ga jiki ya same mu. Na samu wani gu na laɓe a lokacin suka halba maƙocin gidanmu. Muka hito nan bai yi ba, suka kuma cika inda muke a nan da bala'i. Da makamansu, bindigogi ne masu ƙarhi da dama tsakani ga Allah. Muka hito a nan, sannan suka wurgaɗo mu kuma muka wuce cikin daji, dajin suka bi maza suna halbi. A cikin wannan halbi mazan na son su dawo cikin gari kuma su suke halbi, mu kuma matan wasu su yi masu wulaƙanci, wasu su ƙyale su, su ja yara 'yan mata, su ja matasa. Haka masu ƙarhi su taɓa tsohi mata. Har ƙanwar babata duk sun taɓa ta a zaman shekara ta 5 kenan rabanta da ɗa namiji. Sun taɓa ta, sun ɓata mata muhalli da gidan zaman da muke. A zama yanzu ɗakunan mu, gidan mu an sa wuta, an mai rumi. An je ɗauko kaya ba komai, an ƙona gidan. A zaman yanzu hatsi komai abin duk da muka baro shi sun yi wulaƙanci cikin gari ba komai, su kawai ma ke ta shagali a garin. Ba abin da ake ɗaukowa. Sannan sun burwaya sun sake wajaje ɓangaren wannan hurumin Kogo duk sun taɓo shi.
Eh, to ya yanzu ya kike ji yanzu da zaman ki na wurin da can gida?
Da sansanin bala'i.
Ya bambanci yake?
Yanzu a nan bambancin nan ba mu jin wannan bindigu, ba mu jin wani abu duk dai na kayaniyar tashin hankali, sai dai mu ji wai suna bin gehe gehe har a yanzu.
Me kike buƙata yanzu? Me kuke so yanzu a muku?
Yanzu buƙatar mu dan Allah dan Annabi a taimake mu da gaugawa, gwamnati a taimaka a shiga mu wannan bala'in sagagin daji. Mu ga an shiga an hargitse an kaudar da wa'annan 'yan ta'adda da suka ishe mu suka dame mu. Mu yanzu ƙoƙarin tashin hankalin mu kenan mu ga mun koma gida lahiya da zuri'an da Allah ya ba mu.
Sunan ki?
Sunana Shamsiya Bello.
Na?
Shamsiya Bello, birnin Kogo.
Okay, shekarun ki nawa yanzu?
Shekara ta 20.
20? To ya kike ji Hajiya da wannan al'amari?
To wannan al'amari muna cikin tashin hankali. Birnin Kogo muke, ba mu bacci, mazan mu ba su kwana gida. Kullum cikin tashin hankali, bindigogi ne ga su nan. An kashe man ɗan uwa, an kashe man ɗan uwa. Mun yi kuka, mun yi baƙin ciki, mun zo an koro mu maza, an koro mu mata. Muna cikin daji aka wurgaɗe mu, muka koma kuma ga ciki. Sai da wansa haike muka miƙo hanya cikin daji. Wani ma bai san inda ɗan shi yake ba, wani bai san inda baban shi yake ba, bai san inda inna shi take ba. Haka nan muka miƙo cikin daji. Muna kururuwa, muna komai da muka zo nan Allah ya taimake mu, gwamnati ta taimake mu.
Ko abin da kuke buƙata yanzu daga gwamnati da sauran mutane?
Mun gode. A'a, muna buƙata a shigan mu daji, a yaƙan mu wa'annan mutane sun cuce mu.